Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
Alhamdulillahi, masu saurare, sai ku gyara zama domin jin irin gagarumar nasarar da sojojin ƙasar nan dai suka samu na Jamhuriyar Nijar game da nasarar kama wasu kalar 'yan ta'adda da tarin makamai a hannunsu a jiya-jiyan nan a jihar nan ta Tawa, wato dai Nijar Local Government. Masu saurare, yanzu dai bara mu sada ku da wakilan nan na Jamhuriyar Nijar domin ku ji ta bakin su, domin an ce masu saurare waƙa bakin mai ita ta fi daɗi. Yanzu dai masu saurare, ga shi dai ku ji abin da ake bayyanawa cikin wannan bidiyo dai kamar haka. Gashi ku saurara.
Cikakken labari da jama'an tsaro na Garde Nationale sun ka samu, wannan shine ya sa sun kai nasarar cafke waɗansu maye-mayen bindigogi da harsassai AK 47 guda bakwai, yuƙaye, salulun ne, makudan kuɗaɗe jika 639 na sefa. Kilomita 20 ne dai daga garin Tawa an kai wannan samame, kuma a cikin gidan shi wannan mutumin ne an ka iske su waɗannan 'yan ta'adda, kuma nan ne suka sauka, inda an ka iske wannan moton da riga ta soja waɗanda 'yan ta'addan suka yi amfani da su wajen cutar da jama'a. Nan take sauran sun ka arce bisa motuna a cikin na kare. A game da jan ƙoƙari da jajircewa da jama'an tsaro na Garde Nationale sun kai na kama waɗannan miyagun maye-mayen makamai, gwamnan jihar Tawa Colonel Major Umaru Tawaye tare da rakiyar babbar tawaga da ke dawa mishi baya ya je ya jinjina musu, ya kai gaisuwan magabata na koli, a sahun gaba shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa ta CNSP Abdurrahman Tchiani, da kuma firaminista da ministan cikin gida. Gama abin da gwamnan jihar Tawa Colonel Major Umaru Tawaye ke cewa.
Wanga kayan yanzu inda Allah ya sa ba a kama su ba, sun ka fada bisa kan hannun ƴan ta'adda, sai mi ka san ɓanna za a yi ko ba san wanda zai mutuwa ba, ba san kayan mutane wanda za su ƙwace ba, ba san abun za a yi ba. Kenan an yi ɓanna. To Allah ya sa lalle ya ka sauƙi, an samu an kama kayan, kenan an samu an ciwo kan wata ɓanna da kamata yi. To bisa kan wannan ne za mu ƙara jaddada musu kuma mu kawo musu gaisuwa ta manya, shugaban ƙasa mai girma General de Brigade Abdurrahman Tchiani da shi da Premier Minister Muhammad Lamine Zeine, kuma muna kawo musu gaisuwar minista na cikin gida. Abin da muke tambaya ga mutane shine daga jama'an tsaro zuwa ga mutanen gari da saura duka, ya kamata a kawo gudunmuwa, saboda wannan gudunmuwa da ake kawa shine ke sa muna nan muna cin galaba bisa abubuwa da yawa.
A game da addu'o'in da muke yi ko da yaushe, don haka magabata ke yin kira da babban murya zuwa ga al'umma su ci gaba da ba jama'an tsaro goyon baya da haɗin kai wajen ba da labari idan an ga wani abu wanda ba a yarda da shi ba, tare da fatan kuma Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da kare ƙasar nan tamu ga baki ɗaya.
To duk dai game da magana.
To dai Allah ya kyauta. Ga kuma ci gaban rahotannin. Masu saurare, waɗannan kaɗan kenan daga cikin gagaruman nasarorin da sojojin ƙasar nan dai suke samu na Jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin Brigadier Abdurrahman Tchiani, shugaban ceton talakawan ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗan adalin gaskiya, da kuma dai haɗin gwiwar irin su wato dai Ali Muhammad Lamine Zeine, Firaminista ɗin ƙasar na Jamhuriyar Nijar, da ma dai sauran abokan aiki. Masu saurare, duka duka wannan muka ƙarshen shirin namu na yanzu, sai tara cikin shirin namu na anjima